Ka danna mana alamar subscribers a channel ɗinmu guda biyu. Assalamu alaikum 'yan uwa, barkanmu da yau. A yau za mu yi magana ne akan wani coin da ake bada airdrop nashi. Saboda haka muna mai baka shawara da ka hanzarta, da zaran ka ji ka kalli wannan bidiyon, to ka hanzarta ka je ka samu wannan airdrop ɗin, domin wannan coin insha Allah muna tunanin za ya daraja da an fara saida shi a kasuwa. 26 ga wannan watan Fabrairu za a yi launching ɗin shi. To da an yi launching ɗin shi kuma za a fara saida shi. Ina mai baka shawara da idan ka samu wannan airdrop ɗin, kada kai saurin saida shi, ka riƙe shi ya daraja, kana ka fito abinka a kasuwa ka saida, domin akwai coin da dama da ake bada airdrop ɗinsu irin haka kyauta. Za ka yi sauri da farko ka saida, to kuma da ka saida daga baya ya ga tashi, kaga sai ka ciji yatsa. Saboda haka ina mai shawartar ka da ka biyo mu a cikin wannan bidiyo ka ga yadda za a bada, zan nuna ma yadda za ka samu wannan airdrop ɗin cikin sauƙi. Saboda haka zaran ka samu, ka je ka samu ka riƙe abin ka, kai saurin saida shi. Muna roƙon ka, idan wannan ne farkon fara kallon wannan channel namu, ka danna mana alamar subscribe, kai mana like, kai mana share, yadda da zarar mun saki sabon bidiyo zai dinga zo maka.
Yawa, to wannan ita ce fuskar da zai kawo ka. To amma sai dai kuma kun ga rubutun Cananci ne. To yanda za ka canza wannan rubutun Canancin, daga nan ƙasa ga English nan, sai ka danna inda ke da alamar English ɗin nan, to zai canza ya koma rubutun Turanci. Ina ga network ne shi yasa bai canza ba, amma dai ga nan zai canza yanzu insha Allah. Yana abin ga. To in ya kawo ku wannan shafin yanzu, abin da ake so, amma dai bara ya fara canza mana ya koma rubutun Turancin. Daidai ko bai koma ba, za mu iya yin abin da za mu yi kawai mu fita. To bai dai koma ba, amma dai na san zai koma. To wannan ga nan inda ke da alamar wannan nan kenan. To nan ake so ka je ka yi pasting ɗin Ethereum ɗinka. Da yake na san da yawan ku suna, to ya koma na Turancin ko? Yawa, to masha Allah. To a nan inda ke da wannan "Please enter your Ethereum address", to sai ka je ka minimize, ka je cikin Trust Wallet naka, ka yi copy ɗin Ethereum ɗinka. Idan kuma a Binance za ka je ka yi copy ɗin Ethereum ɗinka, to sai ka je duk inda kake da Ethereum wallet za ka iya zuwa, amma da yake a Trust Wallet ya fi mana sauƙi, shi yasa za mu je can mu yi copy ɗin. To gashi nan yanzu zan je a Trust Wallet ɗin nawa, sai in yi copy ɗin shi Ethereum ɗin nawa, address ɗin nawa. To kun ga gashi nan ya ba mu "Send, receive, copy and more". To kun ga nan tunda ai nan ciki muke son mu sa shi Ethereum ɗin, sai dai mu copy ɗin wallet ɗin. To ga nan ya yi min copy ko.
Assalamu alaikum.
Cikin
To yawwa, yan uwa, yanda za To ga
ka wannan yanda na pasting ɗin shi wannan copy address na Ethereum ɗina da ni.
Assalamu alaikum.
In yi submitting.
Yawwa,
na danna submitting, to daga nan za su bani shi wannan Uniswap ɗin guda 10, wanda gaskiya coin ne mai matuƙar daraja, kuma da an fara saida shi
Telegram aka turo man shi.
Insha Allah mutum zai
To bara na je na shiga Telegram
kasuwa. Kuma 26 ga wannan watan February kenan.
shiga Ni ma zan ajiye daga nan ƙasan description.
za a yi launch Aka launch ɗin shi.
To ga nan kun zan danna shi da aka turo mani.
ga Allah mutum zai samu 'yan kuɗaɗen shi ɗan yawa
Ga nan na danna shi.
A launch ɗin shi, domin coin ne mai matuƙar daraja tun da aka alakanta shi da Ethereum.
Ga nan yana loading, da yake network ɗin bai da ƙarfi sosai.
To idan ku lura daga nan sama, ga nan daga hannun hagu, ga nan da Cananci an sa 10 uni UNIF. To wannan shine uni sub, shine coin ɗin nawa. Ga nan balance sun samu guda 10, kana number of invitation 0, kana invitation reward 0. To a nan kun ga nan sun bani shi uni ɗin guda 10. To saboda haka kai ma idan za ka invite ɗin wani, ga link ɗinka nan inda za ka yi copy. Wato ma'ana in ka diba sosai za ka ga daga nan gefe.
Wani link ɗin wuraren inda suka ce "Please use your wallet address." To wannan ga nan inda ke da wannan abun ga nan, zan iya kwafa shi haka. Ka bi a hankali ka danna. Na ga sometimes in mutum ya danna, sai ka ɗan danna kamar sau biyu kana ya kwafi. Sai ka danna kusan sau biyu kana ka samu ka kwafi ɗin shi. To za ga in dai ka kwafi ɗin, za ka ga alamun cewa kwafi ɗin yayi. To in kai inviting.